To masu sauraron mu, barkamu da saduwa a wannan mako da muke kawo muku wani labari da ya fi ɗaukar hankali a makon da muke ciki. Inda a yau cikin shirin namu na Labarin Mako za mu duba batun juyin mulki da ya faru a ƙasar Burkina Faso. Wannan juyin mulkin da ya faru a Burkina Faso dai ya faru ne a daidai lokacin da ake 'yan watanni da faruwar wasu juye-juyen mulki a makwabciyarsu Mali, wanda aka yi har sau biyu, da kuma ƙasar Gini Bisau, ga Chadi, ga ƙasar Sudan. Wannan batun yana ƙara nuna yadda harkokin dimokuraɗiyya ke ƙara samun koma baya a wannan yanki na Afirka. Don tattauna wannan ina tare da malamai waɗanda suka haɗa da Ambasada Garba Gajam, wanda ya yi kwamishinan shari'a har sau biyu a jihar Zamfara, kuma ya kasance jakadan Najeriya a ƙasar Kuwait. Ambasada, barka da zuwa.
Barka ka dai, masha Allah.
Sai kuma Malam Abdulaziz Abdulaziz, wanda daɗaɗɗen ɗan jarida ne, ya yi aiki a jaridu da yawa na Najeriya, kama daga jaridar Leadership, jaridar Blueprint da ma Premium Time. Amma dai a yanzu Abdulaziz Abdulaziz yana muƙaddashin edita na Daily Trust. Barka zuwa, Malam Abdulaziz.
Barkanmu dai.
To, bari in fara da kai, Ambasada Garba Gajam. Shin kasancewanka tsohon jami'in diflomasiyya, ya ka kalli wannan juyin mulki da ya faru 'yan kwanan nan a taƙaice?
To, abin da yake faruwa kam a Afirka abu ne na baƙin ciki, kuma abu ne wanda koma baya ne sosai ga ƙasashenmu na Afirka. Sai dai kuma mutum ba zai yi mamaki ba, saboda yadda ake gudanar da mulki a wayannan ƙasashen, maganar demokuraɗiyya kawai zance ne na baki. Amma ƙudurori da ƙa'idodi gaba ɗaya na demokuraɗiyya babu su a cikin yadda tsarin mulkin da ake yi. Saboda za ka isko mahi yawan shugabannin ba wai suna mulki ne don amfanar al'ummarsu ba. Suna mulki ne saboda biyan bukatun kansu da iyalinsu da masoyansu da sauransu.
To kenan dai za a iya cewa ɓangaren da ya shafi wato rashin iya gudanar da mulki yana daga cikin a ganinka abin da ya jawo wannan juye-juyen mulki. In na koma wurinka, Malam Abdulaziz, wannan juyin mulki daga wannan sai wannan, a ganinka me ya jawo haka?
To, wannan abu ne da dama ya taɓa faruwa a Afirka. Ina ga yayana ambasada idan da ya ba mu tarihi, akwai lokutan da kusan a baya, a shekarun 1970 zuwa 80 ɗin nan, lokacin da juyin mulki ya zama kamar abun ado a ƙasashen Afirka da dama. Yau ka ji an yi a nan, gobe an yi a nan. To ina ga shigen abin da yake dawo mana kenan a wannan lokaci. Domin kamar yadda a gabatarwarka ka kawo irin yadda aka samu juyin mulki akai-akai a 'yan kwanakin nan kusan ƙasashe shida a Afirka, abin ya zama kamar yayi. Ma'ana su sojoji a wannan ƙasa sun ga an yi a nan, kuma daɗin daɗawa ba abin da wani mataki da aka ɗauka na a zo a gani. An yi a Sudan, an zo an yi a Chadi, an zo an yi a ƙasar Mali, yanzu kuma an zo an yi a Burkina Faso. Wannan yana nuna cewa idan wannan ya yi ya sha, ni ma zan iya yi kenan.
To amma a ganinka, da yake da an fara batun mantawa da abin da ya shafi juyin mulki, kusan shekarun nan za ka ga ƙasashen nan duk dimokuraɗiyya ake komawa, a ganinka me yasa ake dawowa baya?
To gaskiya ina ganin abin da yasa ake komawa baya kusan dalili a tunanina guda biyu ne. Na farko akwai batu na shigen abin da ambasada ya fara bayani a kai, kama wuri zauna da masu mulki suke yi, su share wuri su zauna. Kaga mutum ya hau yana shugaban ƙasa, duk da an zaɓe shi a tafarkin dimokuraɗiyya, amma idan ya hau sai ya manta da wannan tsari na dimokuraɗiyya. Kuma kamar yadda muka sani, tsarin dimokuraɗiyya shine tsarin zaɓe. Kai ka hau, idan an ce shekara 5 za ka yi ko shekara 4, idan wannan shekarun suka ƙare ka bari a yi zaɓe, wani ma ya zo ya karɓa. To amma abin da muka lura, in ka lura wajen duk waɗannan ƙasashen da suka samu wannan matsalolin, za ka ga akwai wannan matsalar a kusan dukkaninsu. An yi zaɓe, mutum ya hau mulki sai ya fara ƙoƙarin a gyara tsarin mulki.
Ya ƙara wa kansa lokaci da sauran irin wannan. Sannan abu na biyun kuma shine akwai magana ta rashin tsawatarwa, ma'ana kusan ƙungiyoyin ƙasashen duniya tun daga Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU da kuma kamar ƙungiyoyinmu na ECOWAS da suke na yanki, za ka ga cewa sun zama kamar kyanwar lami, sun zama cewa kare ne wanda yake haushi amma baya iya yakushi.
Haka ne.
So wannan ya sa cewa kowa ya ga cewa idan ya yi ma ba abin da za a yi da shi, don haka zai abin da ya ga dama.
To, ambasada, ka fara bayanin cewa rashin iya mulki da shugabannin nan suke yi shine yake jawowa. Akwai misalai da za ka bayar da kake ganin su ɗin ne dole in ba a gyara su ba to juyin mulki ba za a daina shi ba?
Rashin iya mulkin ai shine rashin yin abin da 'yan ƙasa ke so. Saboda yanzu ka duba ka ga idan duk aka yi juyin mulki za ka ga 'yan ƙasa sun hito suna boshiyo, suna jin daɗi, suna raha.
Suna zanga-zanga da sauransu.
Sannan maganar da abokina ke yi ta maganar ƙungiyoyin ƙasashen duniya, ai wa'annan dama su akwai wa babu ne. Saboda kamata ya yi in ƙasa na da matsala ƙungiyoyi su taimaka mata ta zanna lahiya.
Ba wai sai an yi juyin.
Ba su sa ido ba sai an yi juyin mulki suna magana banza, suna yaƙe ba su iya cizawa.
Haka.
Saboda ai sadda misali a Gini, kuma shekara nawa wannan tsohon na kama karya, yana kashe mutane, yana kashe 'yan adawa, yana ɗaure su. Amma duk ƙasar da ya je lale, hannan Najeriya ya kawo ziyara, aka yi mai lale maraba.
Gaskiya ne.
Amma da ya koma yanzu aka ce wai to muka sa takunkumi, to wa ka sa takunkumi?
Sarauta aka ba shi.
Gaskiya ne.
Talakawa haka son su ƙara wahala ko su waɗannan abin nan. Saboda haka wato su
Wato da ya nemi sauya kundin tsarin mulki ma aka kasa yi masa wani abu.
Madalla, madalla, ai kamata ya yi irin ECOWAS, irin AU, irin UN, duk shugaban da aka ga cewa yana ƙoƙarin ya karya tsarin mulki, shi a sa mai takunkumi ko a sauke shi ko wani abu.
Haka. Kamar yadda ana taron ECOWAS shugaban ƙasar Gini Bisau Umar Embalo ya fito ya ce, "A to idan za ku sa takunkumi a Mali, me yasa ba za ku sa wa ƙasar Cote d'Ivoire ba?
Na'am. Na'am. To.
Ba za ku sa wa Gini ba tun ma ba a yi juyin mulki ba?" Ya ce, "A su ma ai da ƙarfi suka yi amfani da ƙarfi suka sauya kundin tsarin mulki."
Ita matsalar Afirka, Alhaji, abu ne na baƙin ciki. Kuma yanzu in ka duba ma ai harkar diplomasiya ita kanta rawar da take takawa a duniya ta ja baya ƙwarai da gaske.
To a da
Saboda manyan ƙasashe sun mamaye duniya. Da asalin diplomasiya duk ƙasar da 'yantattar kanta tana da abin cewa, ana saurara mata kuma tana da wani haƙƙi.
Haka.
Yanzu gaba ɗaya an zo an mai da abin manyan ƙasashe sun haɗiye sauran ƙasashe, abin da kawai suka ga dama ake yi. Kamar yadda ka tuna kafin a yi wannan Majalisar Ɗinkin Duniya ko ta bacce duniya zan ce, ai akwai League of Nations.
Haka.
Ita aka fara bayan an gama duniya kokan duniya.
Haka.
Amma ta kasa. To yanzu ka faɗa min unhwanin ma wai Majalisar Ɗinkin Duniya in banda duk shekara a je New York a sha shayi, a yi surutan yau, a yi hotuna a dawo, babu abin da suke da shi.
A ɗauki hotuna.
Duk ƙasashen na Afirka da ke da wannan matsala babu. Yanzu me zai hana AU ko ECOWAS ta tura sojoji idan ana harkar rashin tsaro a ƙasashe? Yanzu kan Burkina Faso shekara nawa ana kashe-kashe. Mutumin ya iya kai ne amma ya kasa yin komai, amma ana kallo. Amma yanzu an tumbuke shi kuma ana wani surutai wai ba a kyauta ba. To su jama'an nan kullum kashe su akai, kullum ci musu mutunci ake, babu cewa ƙala.
Haka. Haka.
Sojojin nan ganin suka suna da haƙƙi. Kuma dama yaƙin nan da 'yan ta'addar kuwa suke yi.
Gaskiya.
Suke mutuwa, su ake kashewa. Kuma sun ga abin nan bai ta yadda ya kamata, sai su koma gefe suna kallo.
To wai a ganinka Abdulaziz, me yasa wannan matsalar tsaro da ake fuskanta, kamar yadda ambasada ya faɗa, ana ganin ƙasa wato tsaro na cinta na cinta, kamar misali zan ba da Najeriya. Da ƙasashen maƙwabtanmu lokacin da Boko Haram suka fara a hankali ba su shiga Chadi ba, ba su shiga Nijar ba, ba su shiga Kamarun ba, ba ma wanda ya taso ya nuna cewa a wannan wuta ce ta kama ni ma za ta kai gare ni. Sai daga baya da ta kai ko ina aka zo aka ce to gara a kafa rundunar wato da za ta yaƙi Boko, haɗin gwiwa da za ta yaƙi Boko Haram.
Haɗin gwiwa.
Me yasa yanzu kamar ƙasashen da ke fama da matsalar tsaron nan, ƙungiyoyin na Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka da ECOWAS ba za su kafa wata runduna da za ta je ta murƙushe waɗannan 'yan ta'adda, tunda kusan su ne ke jawo wannan juyin mulkin da sauransu?
Eh to, abin da kamar zan ɗora akan inda ambassador ya tsaya. Abin da ya faɗa haka ne cewa harkar diplomasiya ta ja baya ƙwarai da gaske. Kuma abin da ya zo kaina shine wato duniya ce gaba ɗaya take ƙara zama Kamar yadda yake ga ɗaiɗaikun mutane, to haka shi ma yanzu abin yake ina ga a ƙasashen duniya ma, tsakanin ƙasashe, wato abin da a turanci ake cewa individualism, kamar ta kai ta kai kenan, kowa kansa ya sani. To in ka lura yanzu kusan abin da yake faruwa kenan, kowace ƙasa kanta ta sani. Idan a jifa ya wuce kaina ya faɗa kan kowa. Idan muna son kawo gyara akan wannan abun, dole sai mun koma kamar da. Ya zamana cewa ƙasashen duniya su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Musamman ma mu yanzu tunda muna magana akan Afirka, ƙasashen Afirka ba haka suke ba. Akwai lokacin da in ka taɓa ɗaya, ka taɓa kowa ne. Kuma idan abu ya faru, in akwai matsala a Zambia misali, ƙasar Sudan da take can ƙarshe sun yi hannun riga, amma za ta ji cewa matsalar ta ce.
Haka.
Mun tuna cewa kamar misali in ka duba lokacin da aka yi yaƙi da mulkin wariya a kudancin Afirka, Najeriya fitowa ta ce ma ita ta ɗauki gaban gabarar cewa wannan yaƙin ta ne, ta ce I'm a frontline state.
Haka.
Ita ce ma kusan abin ya shafe ta.
Wato kan iyaka ita sai a gaban
Yauwa kai yauwa ta ita ce a gaban gaba, ta ɗauki gaban gabarar abin.
fagen
To idan ba mu yi haka ba, muna kau da kai akan yanzu misali kamar ka duba aka ga abin da ya faru da Zimbabwe. Da Afirka tana gani. Aka kau da kai aka abun nan, sai da Zimbabwe ta zo kusan ita ma ta yi collapse, ta durƙushe.
Ta durƙushe gaba ɗaya. Haka ne.
To ƙasashe da yawa ɗauki nan ita matsala irin wannan matsala idan wannan ɗinta shine idan ba a magance ta ba, an zo an taru an magance, za ta riƙa yi wa ƙasashen ne ɗauki ɗaiɗai.
Haka ne. Ambassador, da in ana batun yammacin Afirka ko abin da ya shafi Najeriya, idan har Najeriya ta yi magana misali, to yammacin Afirka kusan za ta amsa, kamar matsalan yammacin Afirka matsalar Najeriya ce. Amma sannu a hankali ita kanta Najeriyar da ake hange a Afirka wani abu ne, sai gashi a yammacin Afirka ɗin ma tana kallo abubuwa na faruwa.
Babbar giwa kenan ake kiran Najeriya.
Haka.
Amma ta san giwa kwance.
To wato giwar ta kwanta a ƙasa.
Giwa ta kwanta. Abin da ke faruwa, wato maganar da abokina ke yi ta wai Afirka su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ai ba abu ne mai yiwuwa ba.
Na'am.
Alhaji, ƙasashen da ko ci da kansu ba su iya yi. Ƙasashen da ko allura ba su iya yi sun dogara ga sai sun samu makamai daga waje. Kuma kar mu manta fa, duk sadda ake irin wannan jidali na kashe-kashe ko yaƙe-yaƙe, mutane kuɗi suke samu. Kamfanonin da ke ƙera makamai su bacci za su yi. Sannan mahi yawan shugabannin ƙasashen da suka ci gaba su 'yan koren 'yan kasuwarsu ne, don su ke sa su ga mulki, kuma suna da ƙudurorinsu. Ba wani shugaba da zai zo ya ɗauki mataki a Afirka wanda zai hana a yi yaƙe-yaƙe, don in yayi wannan to kamfanoninsu da ke ƙera makamai ina za su kai su? Sannan matsayin Najeriya, alhamdulillahi, ga sadda abubuwa na tafiya daidai duk ƙasar Afirka, ba ma wai yammacin Afirka ba, ai abin da aka ɗauka Najeriya ita ce uwa mai ba da mama.
Haka.
Amma abin baƙin ciki halin da muka samu kanmu ciki, wato kamar yadda kuka faɗa, abu na ɗan ƙarami ba a maganin shi sai ya zan abin da ya zama. Najeriya matsalar mu na ɗai, gaskiya Allah, muna da matsala ga shugabanci. Na biyu, mun ɗauki addini ta layin da bai kamata a ɗauke shi ba.
Haka ne. To yanzu kasancewa da kai jakada ne a wata ƙasa, shin ku jakadu a sauran ƙasashe kukan zauna ne ku tattauna irin waɗannan matsaloli, misali ganin cewa juyin mulkin nan yana faruwa yanzu, misali kamar yadda muka ce Sudan tana wani gefen Afirka an yi juyin mulki, Chadi tana wani gefe, yammacin Afirka.
Na'am.
To ku jakadoji kukan zauna ne haka ku yi magana ko dai?
Eh, mahi yawa idan haka ya faru, shugaban ƙasar da hake wakilci yakan kira duka jakadun wasu ƙasashe ya nuna damuwarsa. Ƙasar da aka yi juyin mulki misali, shugaban ƙasar ko ministan suna harkokin waje za a kira shi a ce to wanga abu da ya faru ƙasar ka ba mu goyi baya ba, muna so kai mana bayani me ke faruwa. Amma kai na faɗa maka dukkan mai yadda muka faɗa, diflomasiyya ita ma kanta ta zama kwalliya kawai, tunda ba wani mataki da za a ɗauka idan abu ya faru. Ƙasashen nan da suka ci gaba su adda komi a hannunsu, su adda makamai. Yanzu ya hake tsammanin wai mutanen sojojin Faransa su zo ma da su kawo zaman lahiya? To in aka zama lahiya su hucimi su ke ɗiban ma'adinansu, hatta da kuɗaɗensu na waje gaba ɗaya. Ƙasashen da Faransa ta yi ma mulkin mallaka, shiga cewa ajiyar su a Paris take. Ba su da wani abu nasu, duk abin da ka sani sai abin da Paris ta ce.
Haka.
Har gara mu yanzu da yake mu mulkin Ingila an ce mulki ne na Na ba tinke ba, shine indirect ko?
Eh.
To.
Kamar dai belbela ce, in ta ƙyanƙyashe 'ya'yanta sai ta wargaza ɗakin, kowane ɗa ya san inda
To ita Ingila ba ta yi irin yadda ka san da masu tsarin Faransa na haɗiye ka ne, assimilation kenan. In Faransa na mulkin Mali, ɗan Mali ɗan Faransa ne. Ba bambanci, saboda su lokacin nan yawan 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 da'ira suke nema Saboda haka
a lokacin. Me yasa yanzu da ka kawo wannan, akwai sojojin Faransa a Mali, akwai sojojin Faransa a Burkina Faso, to ya aka yi wannan abun ya faru?
A to sun zo su yi wani abu ne? Ai kamata a ce sojojin Afirka ne su da suka san ciwon kansu, abin da ke musu ciwo su yi magani. Amma wannan sojojin mulkin mallaka ne, kuma ya gaya maka mulkin mallaka ya ƙare? Ai bai ƙare ba.
Wato dai irin zan baka mulki amma zan riƙe igiyar, ni zan riƙa ja.
Ai ba igiya ba, hanci.
Wato
an sa ma zari ga hanci an riƙe. Babu yadda za a yi sojojin waje ko na Rasha ko na ina su zo kawo zama lafiya ƙasar ka. Ya kamata kai ka zanna daga cikin ƙasar ka, ka zanna ga wani mataki, tunda abubuwan suna da sabubba. Ka kawar da sabubban mana. Yanzu duk ai rahe muke bi, ba tushe ba. Idan ka zanna ka yi nazarin cewa ƙasar ka ga yanzu ba ga mu abin da ci mana mutunci yanzu Afirka, an yi tabbatun masana. Don da masana suna zama suna bincike, suna hitowa da sabubban matsaloli.
A ɗauki tsarin da za a bi.
Yawa tsarin za a bi. Amma yanzu 'yan na'iya sun kewaye shugabanni, ba wani yanzu profesa ko wani dokta, duk ilimin shi wanda za a saurara kan abin da yake yi. Komi an mai sai siyasa. Jahilai suke tafiyar da mulki, jahilai suke cewa ga yadda za a yi. Shi ko jahili da shi matacce ai ba su da bambanci.
To wai me yasa kake ganin Afirka ba za ta iya tsayawa da ƙarfinta, domin nahiyoyi da yawa waɗanda da an musu mulkin mallaka kamar yadda aka yi mana, me yasa sai mu ne har yanzu ake ta cewa kamar waɗanda suka mulki nahiyar har yanzu su suke riƙe da Afirka wanda aka sa mana a hanci, su suke juya mu, amma sauran nahiyoyin kuma sun fita daga wannan? In ka duba Asiya da sauransu, duk suna ƙara ci gaba.
Kishin kai ne ya bambanta. Kamar yadda ambassador ya fara bayani, matuƙar cewa kullum kana yawo da ƙoƙon bara daga ƙofar wannan zuwa ƙofar wannan kana neman a baka, to aiko ba za ka baka fita daga wulaƙanci ba, kuma baka fita daga mulkin mallaka ba. Yanzu mu duba abin kwanan nan, misali harkar allurar rigakafin corona ɗin nan. Ina ka ji suna ta ihun a taimake su in ban da Afirka? Kusa ƙasashenmu ne kusan babu talaka ba mai kuɗi.
Kuma duka a nahiyoyin kusan Afirka ce wanda ba ta da wurin ma da ake ƙera allurar.
To ai shine rashin kishin kan. Yanzu misali in ka ɗauka ƙasashen da muka yi aka mana mulkin mallaka tare da su na wasu nahiyoyin.
Wato muka samu 'yancin kai lokaci
Muka samu 'yanci a lokaci guda. Za ka ga cewa bambancin ya kai sama tsakanin ƙasa da sama.
Ana yawan kwatanta Najeriya da Malaysia.
Yanzu misali kamar Malaysia, shi ne wanda ce maka. Ni na je Malaysia misali.
Haka.
Na gani. Ka zo ka ga cewa banda ma ci gaban abubuwan yau da kullum, Malaysia yanzu wai ɗan Najeriya Malaysia muke shine ma cinyewa a ce ka je Malaysia ka yi karatu.
Ga Ghana ma
Malaysia ake tafiya ana karatu. Malaysia yanzu ta fi ƙasashe da yawa, ba wai ma Najeriya arziki. Ta yi wa Najeriya nisa a ɓangarori da dama saboda me? Kamar yadda ka faɗa, harkar ilimin nan, ƙere-ƙere. India mun taso da irin matsaloli kusan iri ɗaya. Population, yawan jama'a, talauci da sauran abubuwa, Amma yanzu India sai dai ma ta fitar da likitoci ƙasashen duniya.
wato yawan jama'a, rashin masana'antu da sauransu.
Exporting take. Mu har yanzu likitoci ba su wadace mu ba, amma India yanzu sai dai ta kai likitoci wasu ƙasashe. India kusan ba abin da ba sa yi na ƙere-ƙere da fasaha na harkar lafiya da ci gaban fasaha. Yanzu 'yan Najeriya sai dai mu je India mu shigo ko mu sayo fasaha ko kuma mu je neman lafiya. To kaga idan har baka tsaya da ƙafafunka ba, ba ka da maganar, ba za ka iya ɗaga kai ba. Mutum ne kullum yana maula. Ya kake tsammanin ya tari mai kuɗin unguwarsu ya ce ai ka ci mana hanya misali ko wani abu makamancin haka?
Gaskiya ne. Ambassador, sojojin nan da suke yawan karɓar mulkin nan, shin a ganinka wato sun rena Ƙarfin su fararen hula da ke mulki ne, ko kuma a'a, wasu ne ke ingiza su daga waje?
To, fararen hula ƙarfi gare su? Duk shugabannin duniya ga ba haka ne soja ka gadin shi. Mai makami ga hannun shi ai shi da ƙarfi.
Eh to, amma
Dama mulki na ƙwarai, shi makamin shugaban siyasa ya yi ma jama'arsa abin da suke so idan suna bayan shi dare da rana. Idan sojoji suka tabbatar da cewa baka taɓuwa ga waɗanda haka mulki, ba za su ma gwada ba.
Ai an gwada.
Amma idan aka ga kullum 'yan ƙasa kuka suka suna "Wayyo Allah", to me zai sa soja shi ko? Ai kaga yanzu na faɗa maka, in suka yi, 'yan ƙasa taro suka suna rawa, suna kiɗin kalangu.
Ina tunawa a Venezuela an taɓa yin juyin mulki ma, jama'a suka sa dole sojojin suka bawa suka mayar da wancan.
Ka gane, ka gane. Yawwa. Yanzu kamar magana da ake yi cewa me yasa Najeriya mu sauran ƙasashe, Alhaji, Najeriya fa babu kishin ƙasa. Kowa ka tambaya ina ka hito zai cewa ni ɗan Sokoto ne, ni ɗan Borno ne, ni ɗan Kano ne.
Eh, ba ni ɗan Najeriya ba.
Sannan duk abin da ka sani na harkar ci gaban Najeriya ba shine gaban shi ba. Yanzu Najeriya ka duba sadda muka taso mu, wa ya san iyakar makarantu da kwalejoji na ƙere-ƙere? Yanzu polytechnics ɗin da haka magana, su colleges of craft da mi ɗin nan dauri fa, abubuwan duk su aikin icce ne, aikin ƙarhe ne. Yaro tun yana sakandare wallahi aka fara koya mai abin da yake kira ko wani abu. Yanzu gudanar duk babu su. Duk inda ma adda kayan aikin an sace. Yanzu duk polytechnic da ake magana kullum kago su ake, me suka taɓa kera?
Babu.
To haka harka haka take, kuma shugabanci ya ƙi zama kamar yadda ne maka na ɗazu ne, kuna yanzu shi wanda adda ilimi na ƙere-ƙere ba kowa bane. Na gaya ma ƙaton jahili aka ɗaukowa a bashi gurin da ya kamata a ba mai ilimi.
Wato in dai kana da wani babba a gwamnati ko baka da wani ilimin abu, in ka zartar da abu za a je a karɓa a yi shi.
In faɗa ma Usman, tsarin da muka tafiya da shi, mu faɗa maka mu gaskiya. Ko a zanna a canza shi ko wallahi ban ma wata fata ta ci gaba. Don wannan tsarin ya ruɓe, kamar yanzu riga ce ta tsufa, nan ya facce, ka je ka yi sabon faci, kana yi gobe ya hita. Saboda inda aka fata bai riƙe shi. Wannan tsarin da muka tafiya da shi na da wallahi ya ruɓe. Ko mu faɗi gaskiya ko mu ci gaba da yaudarar kanmu. In ba mun zauna mun sake maka mu alƙibla ba, mu sa Allah gaba, mu tabbata al'umma muka sa gaba, wallahi ɓata lokacin mu kawai muke. Kuma in don ci gaba, muna ji muna gani 'yan ƙasashe, tun da mutum Alhaji ko Nijar ka tahiyo ko Benin, ka san wallahi akwai doka. Da ka tsallaka boda ka shiga Benin ko Cameroon, ga jikin haka ji akwai doka. Amma ko taho Najeriya ya shigo inda babu doka, kowa doka ne ga kanshi.
Za mu dawo kan wannan matsala ta Najeriya. Yanzu misali kan wannan juyin mulki da aka yi a ƙasashen nan misali uku wanda Najeriya za ta iya yin wani abu. A ganin ka me ya kamata Najeriya ta yi don ganin cewa nan gaba juyin mulki bai ɗore ba, domin ba mu san wacce ƙasa ce a gaba wanda za a je a yi juyin mulki ba?
To, a duk da koke da muke da maganganu cewa Najeriya ta samu koma baya, Najeriya kaza, shugabancin da take bayarwa a da yanzu babu shi. Har yanzu akwai kamar zan iya cewa wasu matakai Najeriya za ta iya Saboda misali
da Najeriya za ta iya ɗauka. Zan ba da misali. Lokacin zaɓen Burkina Faso, Najeriya ta tura motoci irin wannan a kori kura ɗin nan da yawa don taya su ma yanda za su gudanar da zaɓe misali. To yanzu
Akwai wannan, akwai yanzu misali, ka san har yanzu Najeriya tana tura ma'aikata, likitoci da malaman makaranta a ƙasashen nan da dama. So idan akwai waɗannan taimakon waɗanda za a iya janyewa ko a yi barazanar janyewa domin waɗannan ƙasashen, watakila zai iya sawa su canza idan aka ga cewa an yi irin wannan. Sannan kuma ai mun ga abin da Najeriya ta yi, wai musamman ma dai Senegal ta jagoranta, Najeriya ma dai ta yi ƙoƙarin ba da gudunmawa a lokacin zaɓen, a lokacin da aka samu rikici a ƙasar Gambia.
Gambia.
To wannan abun nan ɗin kuma kamar yadda na ce ai a da an yi, yanzu misali kamar Sierra Leone da Liberia, ai abubuwan da Najeriya ta yi a wannan wuraren kaga ba za a manta da su ba. To har yanzu duk da dai cewa kuma mu ma yanzu muna da matsalolinmu na gida, ba kamar wancan lokacin ba da watakila sojojinmu kawai dama kwance suke a bariki, aka ce to ga fitina, aka tattara aka ce a je a yi maganinta. Yanzu mu ma muna da namu matsalolin, amma a cikin ido ake tsawuriya, in ji Bahaushe. So ina ga duk da haka a hakan dai za a abun nan, domin har yanzu Kamar ya ake cewa ne
Kamar misali yanzu a Najeriya ta shirya tura sojoji a wajen ko ta jagoranta a kafa wata rundunar tarayyar Afirka, ko kuma me za ta iya yi a
Shine za ta iya, kaga Najeriya a taƙaice, Najeriya za ta iya yin jagoranci domin ƙoƙarin haɗa wata runduna ta soja. Na ɗaya kenan. Na biyu, za ta iya haɗa kan sauran ƙasashe ta jagoranci ƙoƙarin kawo matakan matsin lamba waɗanda za su sa waɗannan shugabannin ƙila su canza tunani.
Haka ne.
Sannan kuma abu na uku, har yanzu akwai abu da ake cewa tsohuwar menene, tsohuwar gizaga ne ko menene, ta wuce Allah sarki. Har yanzu akwai wannan, duk da kana ganin kamar mushen kura ne, yana ba wa mutum tsoro duk da cewa a mace ne.
A kwance.
So idan misali yanzu kamar shugaban ƙasar Najeriya ya yi magana da waɗannan mutanen kai tsaye, zai iya, za su iya sauraren shi fiye da yadda watakila za su saurari wasu ƙananan ƙasashe waɗanda sun san cewa ba abin da za su iya.
Haka. To, ambassador.
Ainihin Usman, ina ganin magana wai wani shugaban ƙasa ko Najeriya har su wallahi duk ba ta so ba. Matsala ta cikin gidan ƙasashen ne. Saboda dama bambancin demokuraɗiyya da mulkin soja, ai harkar zaɓe ce. Amma zaka isko soja ya hi ba da ruwa, ya hi ba da hanya, ya hi ba da makarantu, ya hi ba da ilimi. So To idan jama'a Burkina Faso su suna ganin mulkin soja ya yi musu hairi, to kai ka tashi daga ka ce musu ba daidai ba ne.
Balle tsaro.
Ai kamata duk abin da ECOWAS za ta yi ko kuma AU ya zama yana suna ta haya hannu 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 da hannu tare da bukatun Mutanen ƙasa.
jama'a.
Amma yanzu jama'a na tsalle suna murna a juyin mulki, ECOWAS ta ce bata yadda ba. To wa ECOWAS ke wakilta?
To ma abun ma shine, ambassador, wannan juyin mulki na Burkina Faso fa an yi shi ne ƙasa da wata guda da aka sa takunkumin saniyar ware wa ƙasar Mali.
Madalla, Mali.
Ba shiga, ba fita, ba amfani, ba a zuwa musu, ba sa zuwa wasu wurare.
Da Gini, da Gini.
Shin wannan bai razanar da su ba? To me ya kamata a yi kenan?
Shi wa ina magana razanarwa? Ai dottijo abin da a girma ne ga ɗiya ne, unhwanin shi na uba. Idan yara na faɗa, uba bai sa baki ba, sai da abu ya ɓaci, wani ya buge wani ko ya kashe wani, ka ce wai gudan za ka ɗauka ka sa mishi, ka ladabtar da shi, ai babu adalci. Ai alhaji, abin da Afirka ke nema yanzu, a tabbatar da tsarin demokuraɗiyya. In yana yiwuwa mu yi shi, in bai yiwuwa mu yadda shi, mu samu abin da kai muna aiki. Saboda wannan ƙaryar ta baki ta munafucin su kansu ƙasashen Turai da kamar demokuraɗiyya, ai mun ga yanzu wannan ƙarya an yi walle mun gani. Yanzu zaɓen da aka yi Amerika bara bai gwada maka su ma ƙarya suke ba? Tun da ƙiri-ƙiri Trump ya ce ƙarya aka yi, abin magudi aka yi mishi aka da shi, har da zuwa aka yi 'yan banga yadda ka sa ana yi Uganda ko wani wuri, haka aka je aka kai hari a majalisar dokokin a Amerika. Saboda haka ya kamata mu kan mu zaman ta nutsu, mu zanna mu ga shin me yafi muna amfani. Kwaikwayo da muka ta yi shekara fiye da 60 bai umfane mu ba, ko mu zanna mu yi namu tsari wanda zai umfane mu, wanda muka yarda da shi. Yanzu ka diba tsarin da muke ta na harkar shugaban gada yanzu, yadda aka kashe kuɗi ga mulki kawai, alhaji, ai ba hankali ciki. Ka isko an kasafin kuɗi fiye da kashi 60 ana kashewa wajen biyan albashi da sayan gidaje da sayan motoci ma 'yan siyasa. Ina hankali cikin wannan abin?
Lokacin da aka samu rigingimu irin na kwanan baya a ƙasar Habasha, an tura Obasanjo ya je a matsayin shugaba da zai shiga tsakani. To shin idan har muna da mutanen da suke ji za su je su warware rigingimu da ke faruwa a wasu yankuna na Afirka, me yasa ba za su zauna yanzu su zauna su duba shin me ke faruwa ne yanzu?
To faɗa min rigima guda da Obasanjo ya warware. Yana zuwa da ya sha shayi, ya hau jirgi ya dawo. Da ya je Habasha din ya abin an warke. Duk inda Obasanjo ke zuwa, ina ya je aka yi nasara? Shi yasa nace ma diplomasiya ta ja baya ƙwarai yanzu.
To ina dalili?
A dalili saboda karfa karfa da ƙasashe ke yi. Duk ƙasar da adda ƙarhi, ita muradin ta kawai take so sai ya tabbata. Yanzu da abin da ke faruwa misali a Rasha da Ukraine da abin da ƙasashen Turai ke yi yanzu. Kaga duk muradu ne na kai.
Kwarai kuwa.
Tun da yanzu ita America irin cin mutuncin da take yi ma Cuba ƙarƙashin hancinta, wa ya taɓa sa baki? Ta bar matsala gindin gindin gidanta, ta tsallaka Ukraine take so ta yi magani. Su mutanen Cuba da shekara wajen 60 ana sa musu takunkumai na bala'i da mi waye magana. Saboda haka wato siyasar duniya gaba ɗaya ta zama ta son kai da yaudara. Shine kawai. Saboda haka magana wai su Obasanjo su Alhaji, 'yan ƙasa ya kamata su zanna su yi maganin matsalar su.
Haka. To me kake ganin shugabanni ya kamata su yi don 'yan ƙasa su so su, su yarda da mulkinsu?
Mulki amana ne. Idan kuma ka karɓi amana, ya kamata ka sauke ta.
Tabbas.
Amana ta ɓangarori biyu zuwa uku. Na farko shine amanar sauke haƙƙin gwamnati ga talakawanta na yau da kullum. Kamar yadda ambassador ya magana, ina maybe samar da abubuwan more rayuwa, ruwan sha, ilimi da sauransu. Amana ta farko kenan. Amana ta biyu shine musamman a wannan tsari na karɓa-karɓa na dimokuraɗiyya, ya kamata a ce idan mutum ya hau mulki, ya san cewa ba mulkin gado ba ne. Wannan yanayin da shugabanni a Afirka suke hawa mulki su ƙi sauka ɗin nan yana cikin abin da ya sa ma wasu suke ganin cewa anya kuwa Afirka ya dace mu ci gaba da yin mulkin dimokuraɗiyya.
Tabbas.
Tunda kusan kamar a jininmu yake, a cikin kashi 100, maybe kashi 70 in sun hau mulki ba sa son sauka, ko ma kashi 80. To, in dai har muna tafiyar da tsarin nan na dimokuraɗiyya, mu sani cewa dole mu san cewa kamar yadda aka zaɓe ka ka hau, to dole akwai ranar da mulkin nan zai ƙare. Shi mulkin dimokuraɗiyya kamar rayuwa ce, yana da ranar da ka fara, yana da ranar da za ka gama. To amma dan babban abin da yake kawo matsala biyu ce. Wannan fita titi da kaga ana yi ana murnar an yi juyin mulki a wasu ƙasashe, yawanci akwai matsi na rayuwa da tattalin arziki da kuma na 'yanci. Kamar misali abin da muka gani kamar a Sudan ko a Libya misali. Sannan kuma akwai abu na uku shine wannan ƙoƙarin sai ka ci gaba da mulki kamar abin da muka gani a Zimbabwe. To koma duk farin jininka, mutane suna gajiya. Mulkin nan ba sarauta ba ce ba, musamman ma tunda kowa ya sani cewa ba sarauta ba ce. Inda mun san cewa okay, nan Saudiya ne, su mulkin sarauta suke yi, ba wanda zai yi abun nan, haka suka taso suka saba. Amma mu nan mun taso akan cewa okay, wannan dimokuraɗiyya ce da take da wa'adi. Amma mutum ya zo ya zauna ya yi zaman dirshan, baya tunanin ma ranar da zai bar mulki. Ya tsufa yanzu kamar irin su Paul Biya misali a Kamaru da sauransu. To yanzu misali ran da aka yi wa Paul Biya juyin mulki sai kai mamaki.
Haka. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako inda muka duba batun yawaitar juyin mulki a ƙasashen Afirka. Kusan dai malamai sun bayyana cewa wato rashin adalci wa waɗanda ake mulka yana daga cikin abin da ke jawo wannan juyin mulki. Sannan ainihin rashin haɗin kan ƙasashe da shugabanni yana daga cikin abin da ke hana wasu ma yin juyin mulki, domin ko sun yi juyin mulki kusan matakan da ake ɗauka a kansu ba su da wani tasiri. Za mu bar ku da wannan mu saurari naku ra'ayin. Yanzu kam a madadin waɗanda muka tattauna da su, wato Malam Abdulaziz Abdulaziz, muƙaddashin edita na jaridar Daily Trust, wanda kafin ya zo wajen kamar yadda na bayyana ya yi jaridu da dama irin su Leadership, Blueprint da ma Premium Times. Sai kuma barista kuma ambasada Garba Ngajam, wanda tsohon kwamishina ne, har sau biyu ya yi kwamishinan shari'a a jihar Zamfara, kuma daga bisani ya kasance jakadan Najeriya a ƙasar Kuwait. Malamai, muna godiya ta musamman da fatan za mu gayyato ku wani shirin namu ku zo kuma mu ba da tattaunawa, wato ku ba da gudunmuwarku. Mun gode.
Mun gode ƙwarai, masha
Allah. Salamu alaikum.